Assalamu alaikum. Kai mai sauraro, da kai nake, ka tsaya in ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai sharing na wannan bidiyon, sannan kai liking, sannan ka tsaya zan faɗi abin da zai ƙare ka, zai ƙari al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato zan yi bayani ne game da wato ciwon maruru ko kuma ƙuraje wanda yake cikin jiki, wanda yake haifarwa mutum. Za ku gan shi maruru yana fitowa mutum a ta ɓangaren nan, ko kuma duk inda dai ya so yake fitowa mutum. To insha Allahu idan yana yawan fito ma ne ko kuma ya fito ma ne, idan ka yi amfani da wannan hanya, insha Allahu da yardar Allah za a samu wato nasara, a samu dacewa. Ko kuma ga wanda a cikin jikinsu ƙuraje yake fitowa cikin ƙarƙashin fatansu, idan suka yi amfani da wannan wato hanya su ma insha Allahu za su samu wato waraka a game da wato wannan cutan na ƙuraje wanda yake fitowa a cikin jikinsu. Wato abu hanya na biyu ne, hanya guda biyu ne ake bi wato wajen magance wannan wato matsalar. Ana samun wato ganyen gwanda, sannan kuma a samu tafarnuwa. Wato idan aka samu wannan abubuwa biyu, insha Allahu in ka haɗa su yadda ya kamata, yadda muka faɗa ma, in Allah ya yarda za ka samu wato waraka game da wato wannan cutar naka wato na ƙuraje. Wato abu na farko, za ku nemo wato ganyen gwanda, yana da ɗaci, za ku nemo shi ne wato daidai misali, daidai misali za ku nemo shi. Idan kuka nemo shi daidai misali, kamar fallen shi ɗaya haka, ko kuma ya zamanto wato rabi da kwata na fallen nan nashi, sai ku wanke, sai ku sa a tukunya, sai kuma ku ɗauko wato ku nemo tafarnuwa. Idan kuka nemo tafarnuwa, sai ku ɗan ɓare ta ita ma daidai misali, sai ku haɗa, sai ku zuba ruwa da ɗan yawa. Idan kuka zuba ruwa da ɗan yawa, sai ku tafasa shi. Sai kuma yadda za ku yi amfani da shi, wato shine da safe za ku ɗauki wato ƙaramin kofi na mai shayi, ku sha kofi ɗaya, sannan kuma da daddare sai ku sha kofi ɗaya. Wato haka za ku rinƙa yi ya kai wata ɗaya. Wata ɗaya za ku rinƙa yi ya kai. Wato idan ya kai wata ɗaya kuma sai ku nemo wato ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro za ku nemo shi ma ku tafasa shi, sai ku ci gaba da sha kamar yadda kuke shan wancan. To insha Allahu duk yawan fita da maruru yake ma ko yake miki, ko kuma wato ƙuraje na cikin jiki ƙarƙashin fata, insha Allahu idan kuna amfani da wannan, Allah da duk za ku nema ku rasa. Wannan magani sadidan ne, ‘yan uwa, ku yi ƙoƙari wato ku yi sharing ya je ga al'ummar Annabi domin su ƙaru kuma mu taru wato mu yi tarayya a kan ladan. Ku yi ƙoƙari ku faɗa, ku je ku jarraba wannan, sannan ku yi ƙoƙari ku faɗa waɗanda ba su sani ba, su ma suna da irin waɗannan matsaloli, su wato su sani, su ma su bi hanya, su bi sharaɗin wannan maganganuwan, wato su yi amfani da shi kuma su samu sauƙi a cikin wato matsalar da yake damun su. Za ku iya bibiyan mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ni Malam Umar na ɗauki nauyi na kuma gabatar muku. Nake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.